إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء, واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم, ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد, فإن أصدق الحديث كتاب الله, وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم, وشر الأمور محدثاتها, فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وبعد, masu sauraro da kallo, muna karanta muku gaisuwar musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yau muna 11 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama 1442, wanda ya yi daidai da 23 ga watan huɗu a shekara ta 2021, a wannan masallaci mai albarka na tunawa da Furofesa A.A. Gwandu, inda babban malami Fadilatu Dr. Jabir Thani Mai Hula hafizahullahu ta'ala yake gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma a kowane marici. Da yake mun san irin uzurra na rayuwa da irin takalihi da abubuwa da gaban malam, yau yana da uzuri. Muna roƙon Allah abin da ya tahi ya sanya mishi albarka da kuma wannan da muka yi mishi wakilci gaba ɗaya. Idan ba a manta ba, a malam jiya ya kammala Suratu Shu'ara'i, inda cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki an shiga cikin Suratun Namli, kuma an ɗan taɓa karatu kaɗan, inda an kwana a aya ta 6. Yau insha Allahu ta'ala za a tashi a aya ta 7.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال موسى لأهله إني آنست نارا سآتيكم منها بخبر أو آتيكم بشهاب قبس لعلكم تصطلون. فلما أتاها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين. يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم. وألق عصاك. فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولى مدبرا ولم يعقب. يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
A wayannan ayoyi, kamar yadda za mu ji, Allah Maɗaukakin Sarki ya umurci Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya tunatar da al'ummatai labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam a lokacin da ya fita da matarsa daga Madayana zuwa Masar.
To a wannan lokacin, cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki, sun fita suna cikin tahiya sai suka ɓace. Da suka ɓace kuma, an yi daidai da wannan lokacin cikin dare na wanda yake dare mai duhu, bayan yana da duhu daren kuma ga sanyi. To wannan lokacin sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddare shi ya cinki wuta. Da ya cinki wuta daga nesa, tun daga su sun ɓace kuma ya cinki wuta. Ga al'ada irin abin da ya shahi ire-iren waɗannan abubuwa galiban ba su cika yin kansu ba, yin su akai. Kamar misali na da cinkan wuta, ka san galiban wasu ka hasata, kamar irin ka cimma tabarma, ka san wani ya shinhiɗa ta, kamar ire-iren waɗanga abubuwa da sauransu da sauransu, za ka ga duk galiban akwai waɗanda su suka tanada su suka aji. To lokacin da ya cinki wuta sai ya ce lalle ina tunanin can wurin da aka hasa wutar can akwai wasu mutane wurin nan. Saboda haka sai ya umarci matatai, ya shawarce ta cewa ta zauna wanga wurin. Idan ta zauna wanga wurin, shi kuma zai ta wajen wutar can. Idan ya ta wajen wannan wutar, to zai dawo da abubuwa ɗayan biyu: ko dai waɗanda ka hasa wutan nan ya neme su labarin hanyar da za ta kai su Masar, sai a gwada musu hanya, sai su tahi cikin ikon Allah su kai inda aka tasamma. In kuma bai samu wasu waɗanda zai bincika a nan wurin ba, to sai ya ɗobo wuta, tun da akwai sanyi sosai, sai su hasa wannan wutar da shi da iyalinsa su ji abin nan, su ji ɗumin wannan wutar. Ka shi abin da za mu ji a cikin wayannan ayoyi shi na Allah Maɗaukakin Sarki yake ce ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka ambata idh qala Musa li ahlihi, lokacin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya ce ma iyali nai, wato matatai, lokacin da ya yi tahiya kamar yadda muka ambata daga Madayana zuwa Masar, yake ce mata inni anastu naran, haƙiƙa na cinki wata wuta. Kaga sai ambace ta, aka ambace ta naran, cewa haƙiƙa na cinki wuta. Galiban anasa kamar abin da yake da nisa gare ka, kamar ka cinkayo abin da yake da nisa gare ka, to dan za a yi amfani da anasa, shine abin da ka cinka daga nesa. Yake cewa sa'atikum min habi khabarin, zan zo muku wato da wani labari idan ni isa wajen wannan wutan cikin ikon Allah Maɗaukakin Sarki, ma'ana daga yanayin hanya, au atikum bi shihabin qabasin, ko kuma in ɗobo muku wuta, ma'ana in zo da yula. Suna fassara shi ya kunno ga lagwani. An san lagwani irin hitila a ci balbal wadda aka kunnawa a ƙauye. To ko kuma in kunno ga wannan, ko kuma in kunno icce in riƙo shi in zo da shi. Idan ni zo da shi sai mu hasa wannan wutar mu yi amfani da ita mu ji abin nan, mu ji ɗumi. Shine yake cewa au atikum minha bi au atikum bi shahabin qabasin la'allakum tastalun. Hakika idan ni zo da shi za mu hasa wannan wutar mu jiya mu samu sauƙin wanga sanyin da muke ji. Allah Maɗaukakin Sarki ya ce falamma ja'aha.
فلما جاءها نودي أن بورك من في النار ومن حولها وسبحان الله رب العالمين.
Falamma ja'aha, Allah ya ce lokacin da ya zo wurin ita wutar, nudiya, sai aka kira shi, an burika, aka ce an tsalkake ka, ma'ana an yi albarka ga rayuwarka. Manfin nari, ma'ana wanda yake gun wannan wutar, shine an burika manfin nari, an yi albarka ga wanda yake gun wannan wutar, ko kuma an tsalkake wanda yake gun wannan wutar. Kaga wannan lokacin wane ne wanda yake gun wannan wutar? Shine Annabi Musa alaihi salatu wassalam.
Wa man haulaha, da kuma wanda yake gehen ita wannan wutan a daidai wannan lokacin, shi ma an saka albarka gare shi. Suna fassara shi cewa mala'iku ko kuma akasin haka. Wa subhanallahi, tsalki ya tabbatar ma Allah Maɗaukakin sarki, rabbil alamin, ubangijin halittu. Mun san abin da ake ce ma'alam, duk abin da ba Allah ba ana kiran shi alam. Na'am.
يا موسى إنه أنا الله العزيز الحكيم.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce ya Musa, ya kai Annabi Musa, innahu, yadda lamari yake, ma'ana wannan haƙun suna ce mata dhamiru sha'an, yadda al'amari yake, ana Allahu, ni ne Allah Maɗaukakin sarki, mahaliccinka, mahaliccin kowa da komi, al'aziz, wanda yake gagara badau, alhakim, wanda yake mai hikima ga dukkanin al'amurra ne. Ma'ana wanda ya tattara siffofi guda biyu, ya tattara siffa ta izza da kuma siffa ta abin da ya shahi hikima, sai ya bayyana ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam wa'annan siffofin guda biyu, ko kuma ya bayyana mishi siffa ta hikima. Na'am.
وألق عصاك فلما رآها تهتز كأنها جان ولى مدبرا ولم يعقب يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون.
Wa alqi asaka, Allah madaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalamu, ka jeho wannan sandar taka. Suna cewa a nan ana ƙaddarta wani abu, idan aka ƙaddarta wani abu sai ya zan wa alqi asaka adafi ne ga abin da aka shahi. Ma'ana suka ce abin da aka adabtawa a nan shine wa amin, shine amin amin bi wa alqi asaka, ma'ana ka amince min, ka yadda da ni ne mahaliccinka, wa alqi asaka, ka jefa sandarka. Kaga wannan yana ƙara Allah Maɗaukakin sarki yana ƙara natsar da shi don ya amince ya samu natsuwa, kada ya ji wani tsoro a lokacin da zai gabatar da wanga aikin da Allah Maɗaukakin sarki ya umurce shi. Shine amin bi, ka amince min, wa alqi asaka, ka jefa sandarka. Kaga idan ka jefa ta a daidai wannan lokacin zaka ga siffofi guda biyu da an ka ambata maka. Ma'ana zaka ga siffa ta izza da an ka ambata maka da kuma siffa ta hikima, domin Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mishi cewa ni ne al'azizu kuma ni ne alhakim. To lokacin da ka jewa sandarka kamar yadda aka umurce ka, to wannan lokacin zaka ga ita su wa'annan siffofin guda biyu da Allah Maɗaukakin sarki ya siffantu da su. Sai Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya bi umarnin Allah, bai tsaitsaya ba, sai ya jefa wannan sandar tashi. Kaga haka aka son kowane mutum ya kasance. Kada misali ka ce wannan ai annabin Allah ne, a ce maka Alhaji Allah ya ce abu kaza haramun ne, yadda za ka sarrafa dukiyar nan musulunci bai yadda da ita ba, yadda za ka yi ga 'ya'yanka musulunci bai yadda da shi ba, yadda kake wa matarka musulunci bai yadda da wannan ba, yadda kake yi ga 'yan uwanka ko maƙwabtanka ko waɗanda kake shugabanci musulunci bai yadda da wannan ba. Ga abin da Allah ya ce. To idan ka karɓa sunanka na musulmi, abin da aka buƙata kawai ka miƙa wuya. Kaga a nan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah yana gaya mishi cewa jefa sandarka, kawai ya jefa wannan sandar tashi, bai tsaitsaya ba. Allah yana bashi umarni, kawai ya bi umarnin Allah. Kaga haka aka son kai ka kasance, ka zama mai biyan umarnin Allah da umarnin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama a wajen da sun kai umarni da kuma wajen da sun kai hani.
Falamma ra'aha tahtazzu, lokacin da Annabi Musa ya jefa wannan sandar tashi, sai ya ga tana girgizawa sosai, tana girgizawa sosai, tana motsi, sai ya ga kamar abin ya wuce hankali nai. Ka annaha jannun, kamar abun nan kamar macijiya ce wadda take tana da saurin gudu kuma tana da babban jiki. Ga al'ada wanda yake da babban jiki bai da saurin kiza-kiza, kamar a tashi kai tsaye a ruga da gudu a yi abu, galiban ba a cika haka ba. Amma kana samu can ba a rasa ba, ire-iren su ɗan ƙane, za ka ga su da manyan jiki amma ana kiza-kiza. To amma galiban baka cika samun masu manyan jiki suna da kiza-kiza ba. Amma ire-iren masu ƙananan jiki irin mu za ka ga kai tsaye za a tashi a yi abu, kai tsaye za a yi kaza, kai tsaye za a yi abu kaza. To sai ga wagga macijiyar ga ta da saurin zabura, sannan bayan ga ta da saurin zabura kuma ga ta da babban jiki. To wannan lokacin Annabi Musa alaihi salatu wassalam sai ya ji tsoro, shine ya ji tsoro a lokacin da ya ga irin yanayin da ta simfantu da shi. Walla mudbiran, Allah ya ce sai ya juya da gudu. Ma'ana lokacin da ya ga haka bai abin nan ba, bai daddara ba, sai ya ruga da gudu. A lokacin da ya abin nan ya ruga da gudu ɗin nan, walam yu'aqib, bai waiwayo ba. Ma'ana bai waiwayo ba, malaman tafsir suke cewa bai waiwayo ba, bai kalli komi ba, kuma bai yi magana ba, kawai rugawa yayi da gudu ya juya. A lokacin da ya juya sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce, ya Musa, ya kai Annabi Musa alaihi salatu wassalam, la takhaf, kada ka ji tsoro. Ma'ana dawo, kar ka ji tsoro, wannan abun da kake kallo kamar abun tsoro mai razana ka, to dawo za mu iya magance maka shi. Ba mu mun ka ce ka je wa sandarka ba, kuma ka san wannan sandar taka ai sandata ta koma haka nan. To tun da hannun ka ce ka jefa ta, ka jefa ta kuma ta koma sanda, to ai kaga muna iya maganinta. Saboda kaga ai fara abu ya hi wuya bisa ga abun nan, bisa ga sake maimaita shi. Kamar yanzu in ka kalla, ai yin ɗan adam ya hi wuya bisa ga sake mayar da shi bayan ya mutu. Ire-iren wayannan ne ake ta nuna maka hirrai da suka tunanin cewa ai ba yadda za a yi a ce wai mun mutu kuma a sake dawowa da mu. Shine Allah yake ta ce musu ai fara abu ya hi wuya bisa ga mayar da shi. Duk abun da ya zan an yi ƙoƙari an yi shi, to sake yi ne ba zai yi wuya ba.
وهو الذي يبدأ الخلق ثم يعيده وهو أهون عليه.
Allah madaukakin sarki ya ce wa huwa allazi yubdi'ul khalqa, Allah shi an wanda yake farar da halitta, thumma sannan ya sake mayar da ita, wa huwa ahwanu alaihi, kuma mayar da ita yayi sauƙi ga Allah madaukakin sarki bisa ga yinta. Yanzu ko kai misali aka ce sana'a ka yin takalma, to sai ka yi wasu takalma waɗanda suke masu kyawu, kai ka yi abinka da kanka, ba wani ya yi maka su ba, sai ka yi su, ƙila kana da takalma kala 50, sai zan wa'yanga kai ka yi abinka kuma ka fi son su sama ga duk wa'yanga takalma kala 50. To ai kaga yanzu yadda kaka son su, ƙila ma yanzu in za ka sake yin su yadda kake son su, to za ka yi su fiye da yadda ka yi su harko. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya ce ai kakka ji tsoro, sandata a gare ka, kuma mu mun ka ce ka jefa ta, da mun ka ce ka jefa ta, mu mun ka mayar da ita yadda ka gane ta. To yanzu ma kakka ji tsoro, ba wani abu da za ta yi maka, mu za mu yi maka maganin abin da kake jin tsoro. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce mishi ya Musa la takhaf, ya kai Annabi Musa kada ka ji tsoro, inni la yakhafu ladayyal mursalun. Allah ya ce haƙiƙani la yakhafu ladayyal mursalun, manzanni ba su jin tsoro a guna, saboda haka ni nake yi musu maganin abin da suke jin tsoro na abin da ya shahi macijiya da sauran wasu abubuwa da suka yi kama da wannan. Na'am.
إلا من ظلم ثم بدل حسنا بعد سوء فإني غفور رحيم.
Sai aka zo da istisna'i munqadi, kamar yadda malaman nahawu suke cewa illa, malai ce tana da ma'anar lakin ita wagga illa, illa man zalama, sai wanda yayi zalunci akan kai ne da kafirci ko kuma ta hanyar saɓon Allah, thumma baddala husnan ba'da su'in, sannan ya hurhura abu mai kyawu bayan aikata abun da yake mummuna mara kyawu, shine yayi imani sannan kuma ya tuba ga Allah madaukakin sarki. Allah ya ce fa inni ghafurur rahim, haƙiƙa ni mai gafara nike kuma mai jin kai nike ga bayi. Shine Allah yake cewa a wani wuri wa inni lagaffarun.
وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى.
Allah madaukakin sarki ya ce fa inni lagaffarun, haƙiƙa ni mai yawan gafara nake, liman taba, ga wanda ya tuba ga Allah madaukakin sarki ga laifukan da ya aikata, wa amana, sannan ya yi imani da Allah madaukakin sarki, wa amila salihan, sannan ya aikata aiki na ƙwarai, sun mahtada, sannan ya nemi shiriyar Allah madaukakin sarki. Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce fa inni gafurur rahim, haƙiƙa ni mai gafara nike kuma mai jin ƙai nike ga bayi. Na'am.
وأدخل يدك في جيبك تخرج بيضاء من غير سوء في تسع آيات إلى فرعون وقومه إنهم كانوا قوما فاسقين.
Wa adkhil yadaka, Allah ya ce bayan can, bayan mun ce ma ka je wa sandakka, to yanzu ga wani abu na gaba. Wa adkhil yadaka fi jaybika, Allah ya ce sa hannunka cikin aljihunka, takhruj, idan ka sa wannan hannun naka za ta fito bayda a fara, min gairi su'in, babu wani ciwo. Ma'ana suna cewa nan min gairi su'in, malaman tafsiri suna fassara shi za ka sa shi ya hito ba tare da ciwon kuturta ba, shine baras. Sa hannunka za ka fidda shi lahiya lau, babu wata matsala, yadda muka ce maka kawai ka aikata yadda muka yi maka umarni. Wannan fitis ayatin yana cikin ayoyi tara waɗanda Allah Maɗaukakin sarki yabba Annabi Musa ya tura shi zuwa ga Fir'auna don a yi mishi isharorin abubuwa daban-daban, ko ya dawo ya yi imani ya bi Allah Maɗaukakin sarki. A wani waje Allah yana cewa walaƙad ataina Musa.
ولقد آتينا موسى تسع آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ قال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا.
Walaƙad ataina Musa tis'a ayatin, Allah ya ce haƙiƙa mun ba Annabi Musa alaihi salatu wassalamu ayoyi tara bayyanatin, waɗanda suke ga hili, ba wai ɓoye suke ba. Fas'al bani Isra'ila, ka tambi bani Isra'ila, idh ja'ahum, lokacin da ya zo musu, faqala lahu, suka ce mai, faqala lahu fir'aunu, Fir'auna ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, inni la adhunnuka ya Musa mas'ura, ni wallahi ina ganin kai Musan nan an sihirce ka. Wani lokaci in kana kallon irin yadda jayayya take gudana tsakanin annabawa da manzanni, sai kaga kamar dirama ta akai. To amma su a wannan lokacin duk abin da suke yi da gaskiya suka yi. Saboda haka su abin da suke wa yaƙi, mulkin da gare su da faɗa a ji, shi suka ƙoƙarin ba za su yadda ya kucce musu ba. Shi na sa ko yanzu in ka ga irin wani faɗa da aka yi tsakanin malamai da waɗanda suke masu iko, Abinda suka hange su malamai suna kallon wasu abubuwan da suke aikatawa ba daidai ba ne, su bar su a dawo a gyara. Su kuma suna ganin lalle sai sun yi haka nan, don in ba su yi haka nan bai nuna suna da iko ba. Idan kuma an ka ce za a raba su da haka nan, to ana son a anshe musu wannan mulkin da aka gare su. Saboda haka shi Fir'auna yake ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ni wallahi ina tunanin an yi maka sihiri, an sihirce ka, saboda abin da ka kai ganin ka kai kowa shi ya kai. Ko yanzu duk laihin da ka kai ganin ka kai kowa shi ya kai. In kuma misali na ƙwarai kake, zaka ga kowa na ƙwarai kake. Zaka ji galiban idan an ka ce wane na laihi kaza, to zaka ga wanda yake shi bai taɓa aikata wannan laihin ba, to bai yadda wannan abun gaskiya ne, ba zai taɓa yadda ba. A ce wane yana zina, wani sai ya ce wallahi ƙarya ce, saboda shi bai yi ba zai taɓa yadda ba. To amma shi wanda yake yana yi, in an ka ce wane yana yi, to yana ma iya ƙarawa ya ce ai ya ganai. Saboda mi? Saboda ya samu abin nan, ya samu ɗan uwa wanda za su yi tarayya. Don shi an ka ce a musulunci wanda misali ya yi laihi, kamar misali laihin zina, sai aka yi mishi buloli, to yanzu ba za a yadda ya yi shaidun wani wanda an ka kamo da wannan laihin ba, saboda ba zai yi mishi adalci ba. Ko ya mai abin da ya ka tattali yanzu ya samu ɗan uwa wanda za su yi tarayya cikin wannan laihin. Saboda haka da an ce an kama wani da laihi kaza, to abin da zai cewa lalle haka yake, ai kwanan baya ma mun ganai, amma abin da ya samu ka ɗan ruhe don a ɗan rufe asiri, amma yanzu da an ka gani shi kenan. Kaga yayi mi ya samu wanda za su yi tarayya a cikin wannan laihin. Saboda haka shi Fir'auna da shi da mutane ne 'yan sihirce-sihirce da 'yan dubarori da 'yan azantaye da suka yi, ɗan mahos suka yi, kowa haka nan yaka aikatawa. To shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka saka hannunka a cikin aljihunka, za ka fitar da wannan hannun yana haske ba tare da samun wata cuta ba. Wannan a ɗaya daga cikin ayoyi tara da Allah Maɗaukakin sarki ya turo Annabi Musa alaihi salatu wassalamu da su zuwa ga Fir'auna. Ciki akwai shi wannan hannu, akwai sanda, akwai ɗufana, akwai kwara, akwai ƙeya, akwai kwaɗi, akwai jini, akwai kuma gulbi da sauransu, wanda duka malam ya yi bayaninsu. Yake a ila Fir'auna, zuwa ga Fir'auna, wa ƙaumihi, da jama'arsa. Innahum, Allah ya ce haƙiƙa Fir'auna da jama'arsa, kanu ƙauman fasiqin, sun kasance mutane fasikai. Wanda ake ce ma fasiki wanda ya fice ga hanyar Allah. Galibi zaka ji ga al'adar Hausawa idan aka ce fasiki shine wanda ka zina kawai. To amma ga ta'arifin fasiki, duk wanda ya fice ma hanyar Allah to shine fasiki. Na'am.
فلما جاءتهم آياتنا مبصرة قالوا هذا سحر مبين.
Falamma ja'atuhum, lokacin da ta zo musu, shine falamma ja'atuhum ayatuna. Allah ya ce lokacin da ayoyinmu suka zo musu, mubsiratan, suna masu wayar da kai, suna masu lurar da su ga cewa ku tsaya akan wannan abun shine daidai, shine sawaba, shi zai kai ku tudun na tsira. Qalu, sai suka ce hadha sihirun mubin, wannan sihiri ne wanda yake karara, wanda mu ba za mu yarda da shi ba. Mu ba irin waɗanda za a zo a ci da burga ba ne, mu manyan 'yan birni ne, mun waye, mun san abin da ake nuhi. Saboda haka je kawa wasu, mu bata kawo gare mu ba, in ji su Fir'auna. Na'am.
وجحدوا بها واستيقنتها أنفسهم ظلما وعلوا فانظر كيف كان عاقبة المفسدين.
Wajahadu biha, sai sun ka musanta isu wa'annan ayoyin da suka zo musu, suka ƙi sakankance su, suka ƙi amincewa da su da yadda da su a cikin zukatansu.
Wastaiqanatha anfusuhum, amma zukatansu fa sun yaƙinance wangan abun, sun yadda da cewa wannan abun lalle gaskiya na. Ga zuciya sun yadda da wannan abun lalle tabbas haka yake, gaskiya ne, amma a bayyane ba su yadda da su ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ce sun yi haka ne zulman, saboda zalunci, wa uluwan, da kuma girman kai. Shine girman kai daga barin yadda da yin imani da abin da Annabi Musa alaihi salatu wassalam ya zo da shi. Suka yi girman kai, suka yi ɗagawa, suka ƙi amincewa akan wannan. Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama, tunda shi aka ce ya karanta ma al'umma tai labarin Annabi Musa alaihi salatu wassalam da yadda ya kaya da jama'a tai, to yanzu sai aka dawo ga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kasantuwa ita wannan kissa tana ban kwana. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallama, fanzur, ka duba ya kai Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaifa kana aqibatul mufsidin, ya ƙarshen mabannata ya kasance. Ma'ana waɗanda suke ɓanna a bayan ƙasa da laihuka da biyar son rai da abubuwan da suke shawa na rayuwa, kalla ka gani ya ƙarshen su ya kasance. Kamar ana son a ce mai diba ka gani ya ƙarshen Fir'auna da jama'a ta ya kasance. Na'am.
ولقد آتينا داود وسليمان علما وقال الحمد لله الذي فضلنا على كثير من عباده المؤمنين.
A nan kuma Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu labarin Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam da ɗanshi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam. Allah Maɗaukakin sarki zai ba mu labarin su, su ma mu ji yadda suka kaya. Shi na Allah Maɗaukakin sarki yake cewa walaƙad ataina Dawuda wa Sulaimana ilma. Haƙiƙa mun baiwa Annabi Dawuda da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu ilman, ma'ana mun ba su sanin abin da za su yi hukunci da shi abin nan a tsakanin mutane. Sannan bayan wannan mun sanar da su ilimin abin nan maganar tsuntsaye, domin za mu ji shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam yana jin maganar tsuntsaye da abin da suke faɗi. Idan tsuntsu ya zo ya yi irin kukan nan da yake yi, ya san abin da yake faɗi. Waƙala su biyu kallon irin wannan baiwar da aka yi musu suka ce suna masu godiya ga Allah Maɗaukakin sarki, alhamdulillahi allazi faddalna, godiya ta tabbata ga Allah wanda ya fifita mu da annabta da ilimi da hore muna aljannu da mutane da shedannu. Kaga shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam cikin waɗanda aka hore mai hadda shedannu. Kaga kai ko ga ka su suke wahalar da kai, zaka so ka yi aikin ƙwarai sai ya yi ƙoƙari ya hana maka aikata wannan abu. To shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam hadda tsuntsayen yana sarrafa su ta yadda yake buƙata. Allah madaukakin suka ce alhamdulillahi allazi faddalna ala kathirin min ibadihi almu'minin. Godiya ta tabbata ga Allah madaukakin sarki wanda ya yi muna baiwa akan zayyawa daga cikin bayi ne waɗanda suke mummunai. Na'am.
وورث سليمان داود وقال يا أيها الناس علمنا منطق الطير وأوتينا من كل شيء إن هذا لهو الفضل المبين.
Wa waritha Sulaimanu Dawuda. Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya gadi mahaifinai Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. To amma menene ya gada? Shine ilimi, shine annabta da ilimi da kuma mulki. Ma'ana shi ya gadi wannan Ba da sauran 'ya'yan Annabi Dawuda ba alaihi salatu wassalam. Domin malaman tafsiri suna kawowa a irin nan suna cewa Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam a wannan lokacin yana da 'ya'ya 19. To cikin waɗannan 'ya'yan 19, Allah Maɗaukakin sarki ya fifita Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam da annabta. Ashe kaga idan misali kana da 'ya'ya da yawa, sai Allah ya ba wani daga cikinsu hazaƙa, yazzan kila tun yana 11 Allah ya albarkace shi ya haddace Ƙur'ani, ko kuma an ka ce yau abin da ya haddace hadisi 100, ko aka ce ya haddace kitabut tauhidi da muqarrarut tauhidi, ya haddace su akhdari, ya haddace manzuma kaza da kaza da kaza, kuma kila da shi da ƙanne ne ko yanne ne a lokaci guda ka kai su makaranta, to wa'annan ka dawo ka ci gaba da yi musu addu'a da ba su shawarwari, kaka kama tsine musu. Saboda Allah shi yake zaɓe cikin bayi ne wanda yake son ya fifita da wani matsayi. Kaga misali nan idan muka ɗauki wannan magana ta malaman tafsiri, kaga cikin su 19 da garai shi kaɗai Allah ya ware ya bashi annabta. To ashe idan ka ga wannan a gidanka, kace yadda ni biya ma wani 150,000, ni biya ma wance 150,000, kai ma haka ni biya ma 150,000, amma in an ka ce maka mi a chemistry ko mi a biology, ga kanan baka sani ba, kullun cikin wahal da ni kake, to kaka ce Allah ya ɗebe ma kaza. In ka ce haka nan za ta dawo gare ka. Saboda yanzu idan ka tsine mai misali, Allah ya tsine maka albarka misali, saboda na kashe kuɗin banza, kullum ban kwanan sahe na tashi na kai ka makaranta, ina ofis na gudano na ɗauko ka, amma yanzu da an tambaye ka mi aka ce ma physics baka sani ba, mi a unhwaninka, kayi kaza kayi kaza, kakkai wannan. Wannan ba daidai ba ne. Ka yi mishi addu'a. Idan ka yi mishi addu'a, in ba nan Allah ya sanya ɗaukaka ta yi ba, sai ya koma ta wani wuri ya samu ɗaukaka. Tunda kila nan kana son ya girma ya zama kila honorable ko excellency ko kuma ya zama Baba Buhari misali, to yana yiwu sai Allah ya juya bai sa ci nai ko ɗaukaka ta a cikin wannan bokon ba, sai ya juya ya kama kasuwanci. Kaga addu'ar da ka yi mishi, ƙilan ma wannan da ya zan prof na shi da ya zan ɗan abin nan ɗan kasuwa, bai kammala ma sakandiri ba, kila da lallasa an ka abin nan an ka ɗan yi ƙasarsu ko ba ƙasanmu ba, an ka ba shi ita. To tana yiwuwan ma ya dawo, ƙila sai ya sai ma mai girma furon mota, babu mamaki, ko sai ya sai ma dokta mota, babu mamaki, ko sai ya ba dokta gida, duk babu mamaki. Duk wannan abubuwa ne suke bayyane, duk mun ga ire-iren wayannan abubuwan. Za ka ga wannan prof ne, sai a ce amma ai wane ya bashi mota ko wane ya bashi gidan nan da yake ciki na wuri kaza. To kaga shi gashi prof ko gashi dokta, ga mai secondary school ya bashi gida. Kaga misali shi wannan nan Allah ya saci ne, shi kuma wannan nan Allah ya saci ne.
والله فضل بعضكم على بعض في الرزق.
Na'am, Allah Maɗaukakin sarki yana fifita sashe akan sashe wajen arziki. Shi yasa arzikin wannan a wajen kasuwanci, wannan kuma a wajen aikin gwamnati. To idan muka kalla cikin 'ya'ya 19 da Allah Maɗaukakin sarki yabba Annabi Dawud alaihi salatu wassalam, Annabi Sulaimanu shine ya gade shi, amma ya gade annabta da ilimi da mulki, ba dukiya ba. Domin hadisi ya tabbata wanda Imam Bukhari da Imam Muslim suka fitar, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa mu taron annabawa ba a gadon mu, duk abin da mun ka bari a matsayin sadaka yake. Don shi zaka ji wawaye, dolaye, sakarayya, 'yan Shi'a suna cewa wai Abubakar da Umar sun hana ma 'ya'yan Annabi sallallahu alaihi sallama gado, saboda haka sun zalunce su, sun yi musu kaza, sun yi musu kaza. Duk wai ba shi a target ɗinsu ba. Menene target ɗinsu? Su ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi sallama. Dan yanzu misali kai Za a ce kana da abokai guda 10, cikin abokan nan naka guda 10 dukkaninsu ba na ƙwarai ba ne, sun yi kowa zama ƙud da ƙud gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan kana son binciken aboki, kana son ka binciki mutum, ka binciki aboki ne. To yanzu kana ƙoƙarin ka lalata makusantan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe in mun lura ba wai su kaka nuhi ba, kawai Annabi sallallahu alaihi wasallama shi suke nuhi. To nan abin da ya gada, ya gadi annabci da abin nan da ilimi da kuma mulki, ba dukiya ya gada ba. Suna cewa Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, kamar yadda suka kawowa a tafsiri, cewa ya rayu kusan shekara 100 shi Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam. Suka ce tsakani nai da Annabi Musa alaihi salatu wassalam akwai shekara 569, shi a tsakanin Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam da Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Suna cewa shi kuma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya rayu shekara 50 da wani abu, shekara 50 da wani abu. Tsakaninsu da abun nan shi Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, tsakani ne da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kamar yadda suke kawowa a tafsiri, suna cewa akwai shekara 1700 tsakaninsu. To amma malam yake cewa nan kadiba tafsiri na As-Sam'ani zaka ga ƙarin bayani akan wannan. Na'am.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa qala, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu ya kwaɗa ta huskar yin godiya ga Allah Maɗaukakin sarki bisa ga daɗin abin da Allah ya gadar da shi na ilimi da annabta da kuma khalifanci da aka bashi. Ya ayyuhan nasu, yake cewa ya ku mutane, ullimna mantiqat tsairi, an sanar da mu abin nan muryar tsuntsaye, ma'ana abin da tsuntsaye ka faɗi Allah Maɗaukakin sarki ya sanar da mu. Duk tsuntsun da ya yi kuka mun san abin da yake faɗi. Idan tantabara misali ta yi kuka, ko kurciya, ko ‘yar tsada, ko marai, ko shaho, ko wani abu da ya kama da wannan, to mun san abin da yake faɗi. Allah ya sanar da mu wannan. Kuma wannan ba wani abu ba ne kawai ga Allah. Abin da duk ya ƙaddarta ya tashi ne kawai zai cewa wannan abun zamo, kawai sai wannan abun ya zamo. Ba wani abun nan, ba wani taraddudi akan wannan. Wa utina min kulli shay'in, Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya ce kuma an ba mu komi da komi, an ba mu komi da komi wanda ake ba annabawa na da kuma abin da ya shahi mulki, an ba mu komi. Inna hadha, yake cewa haƙiƙa wannan abin da aka ba mu, lahuwal fadlul mubin, lalle falala ce wadda take ga hili, babu koyo, kowa ya fahimce ta, babu wanda ka buƙata a yi mai ƙarin bayani. Na'am.
وحشر لسليمان جنوده من الجن والإنس والطير فهم يوزعون.
Wa hushira li Sulaimana junuduhu, sai aka tattara ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam runduna tai a lokacin da zai yi wata hita a je wajen gabatar da wasu abubuwa na annabta. Sai aka haɗa mai abin nan junuduhu, runduna tai, aka tattaro aljannu, aka tattaro mutane, aka kuma tattaro tsuntsaye. Shine nan Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa hushira li Sulaimana junuduhu, aka tattara ma Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam runduna tai min aljinni, na aljannu. Nan gaba ɗaya ba wanda aka fissuwa. Wannan alif da lam da suke ciki sun game duk wani aljani, ba wanda aka fitar. Wal insi, da kuma mutane, wat da kuma tsuntsaye a wannan tahiya tashi.
Fahum yuza'un, kowanensu an tsara shi, an kange shi ga matsayi nai, ma'ana kowanensu an ce ga aikin da zai yi, an tsayar da shi ga wannan aikin da aka yi mishi umarni ya aikata. Na'am.
حتى إذا أتوا على واد النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون.
Allah mai iko, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu ya hito da wannan rundunar tashi, ma'ana aljannu da mutane da tsuntsaye. Kaga ai ko yanzu aka ce wani ya yi kira mutane ɗaya da za ta biyo shi, kai ka san in ka kalla ma za ka ji tsoro. To shi ballantana a ce ga mutane, ga aljannu, ga tsuntsaye. A lokacin da ya hito yana cikin tahiya, hatta idza atau ala wadin namli, sai da ya taso ma gidan tururuwa. Malaman tafsiri suna cewa wannan a Ɗa'ifa ne ko kuma a Sham. A lokacin da ya taso ma wannan gidan na tururuwa, kamin mil 3 ya kawo daidai wannan wurin, qalat namlatu, sai wadda take kamar shugaba cikin rundunar tururuwa ta umarci 'yan uwanta cewa ya ayyuhan namlu, ya ku taron tururuwa, udkhulu masakinakum, kowa ya shige cikin gidanai, kowa ya shige cikin gidanai, kan wanda ya tsaya, wanda duk ya tsaya duk abin da ya faru gare shi to ba ruwanmu. La ya hatimannakum Sulaiman wa junuduhu, kada Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam su tattake ku da shi da runduna tai, ma'ana su tattake ku su yi hukunci a kanku alhali ba ku da labari, wahum la yash'urun, alhali su kuma ba su sani ba. Saboda haka kowa ya shiga cikin gida ne ya ɓoye kan wannan abin ya kasance gare shi. Malamai suke cewa kaga nan an ba tururuwa matsayin masu hankali wajen magana, tunda ita dabba ce, amma sai aka ba ta matsayin masu hankali wajen magana. Na'am.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
Fatabassama, sai Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu lokacin da ya ji tururuwa ta yi wagga magana sai ya yi murmushi. A wannan lokacin sai ya yi murmushi dahikan, sannan daga ƙarshe ya ƙyalƙyace da dariya misali. Don attabassum shine murmushi, idan aka ce dahika ita kuma dariya wadda za ta hito. Min ƙauliha, ga magana ita wannan tururuwa, ya ji wannan magana kamar yadda muka ambata kamin mil 3 ya iso gidan wannan tururuwar, iska ya ɗoki wannan magana ya kai mishi. A lokacin da ya taso ma wannan gidan tururuwa, saboda ya ji maganarsu, ya ji sun razana kuma suna tattalin kankanta kayansu su ɓoye. To a wannan lokacin sai ya ce marunduna ta kowa ya dakata, kamar yadda malaman tafsiri suke kawowa cewa kowa ya tsaya nan, kamar ka shata layi ka ce ma yara kan wanda ya tsallaka wanga layi, sai ce musu kowa ya tsaya kan wanda ya tsallaka wanga layi. A wannan lokacin sai ya jira, da ya jira sai da dukkaninsu sun ka shige a cikin abun nan, a cikin gidajensu. Su wannan rundunar ta abun nan ta tururuwa sun ka shige ciki gaba ɗai. Domin malamai suna kawo cewa a cikin runduna ta Akwai waɗanda a bisa abin hawa, akwai kuma waɗanda a bisa ƙasa. To amma malamai suna cewa irin wannan babu buƙata tai, saboda kamar yana cikin Isra'iliyatu, saboda haka babu buƙata tai. Don in an ka ce haka nan misali zai ci karo kamar cewar da an ka yi hatta idza ataw wadin namli, kamar in aka kawo irin wayannan bayanan. Saboda haka abun nan suka cewa wayannan kamar Isra'iliyatu na, ba a cika son kawo su ba. Wa qala Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalamu yake cewa rabbi auzi'ni, ya Allah ka cusa mini, ka saka mini a cikin zuciyata an ashkura ni'mataka, in gode ma ni'imarka wadda ka yi mini. Dan da ka kalli wannan ni'ima ta Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, ka san an yi mishi ni'ima. Ko kai yanzu misali aka ce an baka ilimin addini, an baka ilimin zamani, an baka mulki, an baka kuɗi, an ka gama maka da jin tsoron Allah, duk kakkalla zaka gode ma Allah. To ballantana ma shi a ce an wuce wannan, ga aljannu, ga tsuntsaye da sauransu da sauransu. Saboda haka yake cewa ya Allah Maɗaukakin sarki ka cusa min in gode ma ni'imarka allati an'amta alayya, wadda ka yi a kaina, wa ala walidayya da kuma mahaifana, wa an a'mala salihan tardahu, kuma ka bani damar in aikata ayyuka waɗanda ka yadda da su 100%. Wa adkhilni, ya Allah ka shigar da ni bi rahmatika, da rahamarka, fi ibadika salihin, a cikin bayanka na gari waɗanda suke na ƙwarai masu kirki. Shine a wani waje Allah yake cewa wa wasainal insana biwalidayhi husna.
ووصينا الإنسان بوالديه حسنا.
Na'am.
وإن جاهداك على أن تشرك بي ما ليس لك به علم فلا تطعهما.
Wa wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalathu ummuhu kurhan.
ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا.
Na'am.
حملته أمه كرها ووضعته كرها.
Na'am.
وحمله وفصاله 30 شهرا. حتى إذا بلغ أشده وبلغ 40 سنة قال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه وأصلح لي في ذريتي إني تبت إليك وإني من المسلمين.
Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa wasainal insana biwalidayhi ihsana, mun yi ma ɗan adam wasicci ga mahaifanai cewa ya kyautata musu. Hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atu kurha, mahaifiya ta ta ɗauki ciki nai cikin wuya kuma ta haihe shi haka da wuya. Wa hamluhu wa fisaluhu 30 shahara, Allah Maɗaukakin sarki ya ce da abun nan nashi da ɗaukar ciki nai da yaye nai sun kasance wata 30. Hatta idza balaga ashuddahu, har lokacin da ya kai ƙarhi nai, ya kai ma'isar wada, kamar yadda ake cewa da Hausa ko da Hillanci ne. Wa balaga 40 sanatan, sannan ya kammala shekara 40, ma'ana yanzu ya samu kamala cikakkiya. Qala rabbi auzi'ni, yake cewa ya Allah ka cusa min an ashkura ni'mataka, in gode ma ni'imarka allati an'amta alayya, wadda kai a kaina, wa ala walidayya, da kuma mahaifana, wa an a'mala salihan tardahu, in kuma aikata aiki wanda kai yadda da shi, wa aslih li fi dhurriyyati, sannan ka kyautata min a cikin zuri'ata, ka sanya musu albarka su amfani musulunci da musulmai. Inni tubtu ilaika, haƙiƙa ina tuba zuwa gare ka, wa inni minal muslimin, kuma haƙiƙa ina cikin musulmai. Saboda haka mun ji abin da aka faro muna Na kissan nan ta Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, kuma gashi lokaci ya kawo jiki an haro. Abinda muka karanta daidai, muna roƙon maɗaukakin sarki Allah mai ba da lada ya ba mu lada. Inda kurakurai suka gabata, muna roƙon Allah mai yahiya ya yahi muna. Muna wa malam addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya mai da shi lahiya, Allah ya ƙara ma rayuwa ta albarka, Allah ya ƙara mishi ikhlasi, Allah ya ƙara kahe dugadugai ne da mu akan gaskiya a kowane lokaci. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.